Assalamu alaikum masu sauraron mu, barka da zuwa tashar Arewa Package TV, tashar da ke kawo muku labarai kan fitattun jarumai a masana'antar Kannywood. Ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Kamar dai yadda muka saba, yau kuma tashar Arewa Package TV ta kawo muku jerin wasu aure-aure guda uku da aka taɓa yi tsakanin wasu fitattun jaruman Kannywood, wanda ya ƙarko kuma har yanzu babu saki a cikin shi. Yawancin aure-aure da ake yi a cikin masana'antar shirya fina-finan Hausa, musamman ma na jarumai mata, baya daɗewa, sai ka ji an rabu. Haka zalika tsakanin jaruman ma da suka auri junansu duk dai abin haka yake. Amma akwai 'yan kaɗan daga cikin jaruman da suka auri junansu kuma auren ya yi albarka, domin har izuwa yanzu suna tare da juna har ma da zuri'a da Allah ya ba su. To yau mun kawo muku wasu aure-aure guda uku da suka yi albarka har ma ake kwatance da su. Na farko shine jarumi Shu'aibu Idris Lilisko tare da matarsa Zulaihat Muhammad. Lilisko ya kasance tsohon jarumi a masana'antar Kannywood domin ya kwashe kimanin shekaru 20 a cikin wannan harka ta Kannywood. A wata hira da Washington DC ta yi da jarumin, ya bayyana cewa ya ziyarci ƙasashe da dama irin su Amurka, Ethiopia, Venezuela da Libya, kuma duk akan harkar nishaɗantarwa. Jarumi Shu'aibu Lilisko ya ƙara bayyana cewa yana ɗaya daga cikin wanda suka fara koyar da rawa a cikin fina-finan Hausa. Haka zalika matarsa wato Zulaihat Muhammad ita ma ta kasance fitacciyar jaruma wacce ta yi tashi matuƙa a lokacinta. Sun yi fina-finai tare wanda daga ciki akwai fim ɗin Salsala, kuma shine fim ɗinsu da suka yi a tare da ya yi fice. A wata tattaunawa da jaridar Blueprint ta yi da jarumin, ya bayyana cewa dukkan masu ganin cewa jaruman Kannywood ba sa son zama aure to sun yi kuskure. Domin shi fa tunda suka yi aure da matar tashi har yanzu suna tare kuma tana nan a gidansa. Shu'aibu Lilisko sun yi aure da jaruma Zulaihat Muhammad a shekarar 2004, yau kimanin shekaru 18 kenan, kuma har yanzu suna tare da junansu. Ta biyu ita ce jaruma Wasila Ismail tare da mijinta Al'amin Ciroma. Wasila ita ma ta kasance fitacciyar jaruma a masana'antar Kannywood. Ta kwashe kimanin shekaru 20 da shiga cikin wannan harka. Fim ɗinta na farko da ta fara yi shine Jinin Masoya, kamar yadda ta bayyana a hirar da aka yi da ita. Amma fim ɗin da aka santa ta yi fice shine fim ɗin Wasila tare da jarumi Ali Nuhu. Fim ɗin Wasila yana ɗaya daga cikin fina-finai a masana'antar Kannywood da suka ɗaga darajarta. Hakan ne ma ya sa aka ƙara maimaita fim ɗin a cikin harshen Turanci. Shi kuwa mijinta wato Al'amin Ciroma ya kasance ɗan jarida sannan kuma mai sharhi akan fina-finan Hausa. Sun yi aure a shekarar 2002, yau kimanin shekaru 20 da aurensu kenan. Ta uku ita ce jaruma Muhibbat Abdulsalam, wacce mun yi bidiyo kusan uku a kanta tare da mijinta wato Darakta Hassan Giggs. Muhibbat ita ma tsohuwar jarumar Kannywood ce da ta jima da fara wannan harka. A yanzu haka kuma ita ce mace ta farko da take ba da umarni a cikin fina-finan Hausa, wanda hakan ya biyo bayan taimako da take samu daga ɓangaren mijinta. Muhibbat da mijinta suna ɗaya daga cikin jaruman Kannywood da suka auri junansu kuma auren ya yi albarka. Sun yi aure tun a shekarar 2008, yau shekaru 14 kenan da aurensu. To masu sauraron mu, kada ku manta dai ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora.